Masu kallo masu albarka, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a wannan lokaci. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe. Har yanzu ana cikin zulumi a jihar Kano da ma arewacin Najeriya bayan mummunan alkaba'i da waɗannan yara suka aikata, wato su Umar da abokan ta'addancinsa, yayin da suka kashe Fatima tare da 'ya'yanta guda shida a jihar Kano. Hakan da ya jijjiga al'ummar jihar Kano da ma duniya gaba ɗaya, kasancewar ba a saba ganin irin aukuwar irin wannan mummunan alkaba'i da a ce kuma ɗan arewa ne ya aikata, kana Bahaushe, sannan ɗan uwan mamatan ne na kusa, wato ƙanwar mahaifiyarsa. Bayan faruwar hakan, jami'an tsaron 'yan sandan Najeriya, wato reshen jihar Kano, sun aikata abin da al'umma suke jinjina musu ta domin sun zaƙulo waɗanda suka aikata wannan mummunan alkaba'i, kuma sun gabatar da bincike ƙaura, abin da ake cewa binciken ƙwaƙwaf a kansu, domin zaƙulo masu laifi irin wannan da kuma hukunta su, kana gabatar da su gaban shari'a domin shari'a ta yi aikinta a kansu. Bayan faruwar wannan hakan ne aka hango dubban al'umma ciki da wajen Najeriya suna kawo gudunmawa ta addu'o'i da kuma taimako ga shi mijin waɗannan mata da aka kashe, kana mahaifin yaran da an ka kashe a jihar ta Kano. Yayin da hakan mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu. A ta ɓangare guda kuma, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ɗauki nauyin taimakawa shi Malam Haruna, wato iyaye mai gidan wannan mata da kuma kana kuma uban yaransu, yayin da Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya yi alkawarin saya masa gida a wata unguwar daban da kuma canja masa rayuwa, duk da cewa dai duk abin da za a yi masa ba za a maida masa gurbin abin da ya rasa ba, kasancewar ‘ya'yansa aka kashe masa, wanda ba za a taɓa samar masa irinsu ba, sai dai ya samu wasu daga baya bayan waɗannan, da kuma iyalinsa wacce shi ta ce matarsa ta farko a rayuwarsa, wacce duk abin da za ka yi na farko aka ce shi ne gaba. Shi dai gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf an jiyo shi yana cewa shi Umar ya je nemo wacce ta kwanta masa a ransa, yana ga zai iya rayuwa da ita rayuwar aure, wato rayuwar sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za a aura masa ita, za kuma a saya masa muhalli, za kuma a saka masa duk wasu kayan alatu a cikin wannan gida domin ya zauna ya ci gaba da rayuwa a ciki, da kuma Ubangiji roƙon Ubangiji Allah ya sauƙaƙa masa, ya sassauta masa, ya sanyaya masa zuciyarsa. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe. A ta wani ɓangare kuma, an ga haziƙin lauyan nan, wato Barista Abba Hikima, ya haɗa masa tallafi ta hannayen ɗaiɗaikun jama'an da suka taimaka masa, aka haɗa masa kuɗi domin ya tallafi, ya ɗan ja jari, ya tallafi wasu harkoki nasa da summan a sanyaya masa rai, a nuna masa cewa al'umma suna tare da shi, kuma za a ci gaba da masa addu'a da fatan Ubangiji Allah ya ji kan iyalansa ya gafarta masa. Waɗanda suka taimaka masa ta fannoni daban-daban na rayuwa, kama daga kuɗi, addu'a da kuma gaisuwa da wasu suka samu lokaci suka yi masa ta'aziyya. Allah Ubangiji ya biya kowa da gidan aljanna, Allah saka kowa da mafificin alkhairi. Mu zama lafiya.